Alarama akwai magana.
To.
Wato akwai wani rainin hankali da na ga 'yan ƙungiya suna yi. Ka san a kan zancen hadisan nan dai da aka yi magana cewa babu tabbaci in ka ga hadisi, suka ce kamar yadda na gaya maka da wani Farfesa ya magana, duk kowa ya ga magana cewa in ba mutawatiri ba ne baka da ikon ka rantse ka ce wannan hadisin gaskiya ne. To abun mamakin da ya ishe ni shine sai wasu suka fito suna cewa kaji su 'yan ɗariƙa su da suke kafa addini da maholki, ta maholki wa aka samo ɗariƙa, to amma kuma har su ne za su zo su kushe wani abu. Ai ya kamata, bai kamata su sa bakin su a nan ba, tun da su da maholki aka kafa wannan. Bai kamata ka ɗan ikirarin suna yi wannan magana ba, dan shi ma addini nashi da maholki aka gina shi.
Gaskiya ne.
Shine nace to sun mance abin da ke cikin Tadribin Rawi, ya kamata in tuna masa shi.
Gaskiya ne.
Buɗo mana shafi 52 na Tadribin Rawi mu ji su ƙara cewa wai addinin ɗariƙa wai da maholki aka kawa shi. In ka ce da maholki aka kawo addinin ɗariƙa, to ikirarin suna ai shi ma da maholki aka kawa shi.
Kwarai kuwa.
Yawwa, ga Tadribin Rawi na Imamu Suyuti. Malam Bashir kwamfuta, ga Tadribin Rawi, duniya ta gan shi. Tadribin Rawi na Imamu Suyuti, shafi 52. Bari mu buɗa makaranta abin da ke ciki.
Gaskiya ne.
Wato shi Imamul Bukhari ya ce dalilin shi da ya rubuta, ka san ai shine Qur'anin su. Kaga yadda muka ɗauki Qur'ani gaskiya ne babu shakku ciki, to duk masu ƙarya suna haka suka ɗauki Sahihul Bukhari. Kawai abin da suke gani duk abin da ke ciki gaskiya ne. To bari mu je yadda aka yi Sahihul Bukhari ya faru. Shi Imamul Bukhari ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, a mafarki.
In ji shi.
In ji shi. Shi Imamul Bukhari ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Imamul Bukhari. Ya ce waƙa annani waqifun baina yadayhi, ya ce kamar ina tsaye gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar gani tsaye gaban shi. Wa biyadi mirwahatun azubbu anhu, ya ce hannuna akwai fanka ina mashi filfita. Mirwaha shine mahuci ɗin wanda ake firfita. Yace hannuna akwai mahuci ina mashi firfita. Yace to wannan mafarki da ne, fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, sai na je na tambayi malaman tsubbu irin masu fassara mafarki, na je na masu tambaya. Faƙala li, sai ɗaya daga cikin malaman tsubbun ya bani amsa, ya ce i wannan mafarki naka anta tazubbu anhul kaziba, ya ce lallai kai ne za ka riƙa ba Annabi kariya, kana hana a yi mashi ƙarya. Ya ce to fa huwa allazi hamalani ala ikhrajil jami'i sahih. Ya ce to wannan maholkin da malaman tsubbu suka fassara mani, ya ce kawai shine dalili na sai na rubuta Sahihul Bukhari a maholki fa. To ina kai yanzu da ka zo ka ce wai dariƙa da maholki aka ƙawata, yanzu Qur'anin ka ne wa Sahihul Bukhari, dan baka bambanta Bukhari da Qur'ani, tunda ka ce shi ma wahayi ne. To jiwa shi wanda ya rubuta shi bai ce wahayi ba ne Sahihul Bukhari, cewa ya maholki yayi, sai ya tambayi malaman tsubbu, kuma baka san inda walawala take ba. Ca ya fasa'altu ba'd al mu'abbirin, sai na tambayi wani ɓangare daga cikin malaman tsubbu masu fassara mafarki, fa qala li, sai ɗaya daga cikin su ya ce man ba a faɗi sunan shi ba, lahira baka da ma na kamawa.
Gaskiya ne.
Dan ko sunan ba a ce ba, an ce da yan tsubbu mu'abbirin su ne, baka an ce in kuntum lirru'ya ta'burun ba, wato masu fassarar mafarki. To yanzu kai kake da bakin ka kalli dan dariƙa ka ce mai addinin shi da mafarki aka kawa shi?
Gaskiya ne.
Kai da Sahihul Bukharin gashi Tadribin Rawi ne, duk labarin cewa hadisan shakku babu wani, babu tabbaci in ba mutawatiri ba ne, duk yana cikin wannan Tadribin Rawi. Gashi dai na Imam Suyuti. Saboda haka shi addini yanzu da Allah ne ya ce, yanzu ba ga Annabi Yusuf ba ya ce inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytum li sajidin. Annabi ne kuma yayi mafarki ya tabbata.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma Annabi Muhammad ma an ba mu labarin mafarkin da ya ce ai izi yurikahumullahu fi manamika qalilan, ya ce walau arakahum kasiran lafashiltum.
Kwarai ko.
Kwanan da muka karanta aye.
Kwarai ko.
Sannan laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina. Duk mafarki ne na Annabi ya tabbata, amma wani mutum haka kawai ya zo ya ce ma maholki ye, kuma ya ce ma addini ya kafa ma da wannan maholkin. To kai mai ikirarin suna kakka sake ka ƙara sukar ɗariƙa ka ce addinin su na maholki ne.
Gaskiya ne.
Kakka kai in ƙara jin wannan magana, dai in ka ƙara faɗin ta wallahi zan tono wasu abubuwa cikin aƙidunku. Allah Allah, kakka ƙara faɗi, kai shiru da bakinka, kai shiru da bakinka. Saboda shi yanzu Imam al-Bukhari da yana rubutun wai in akwai wani hadisin da yake shakku cewa ko na Annabi ne ko na ba na Annabi ne, alwallahu yake yi.
Wai sai ya sallah, sai ya nafila, wai sai ya ga annabi, sai annabi ya gaya mashi ya ce eh, wannan hadisi ni na faɗe shi. Kai kuma zaka kallon dariƙa ka ce mashi wai yana wai mahalki ne. Ga tadribin rawi, duk wanda ke da tadribin rawi ɗakin shi, da Allah ya ɗaga loka ya ɗauko shafi 52, cewa ya yi mahalki yana ma annabi firfita. Sai ya tambayi ba'dal mu'abbirin, sashen masu fassarar mafarki, sai suka ce to anta tazubbu anhul kaziba, kai wai zaka ba annabi kariya ne. Sai ya ce fa huwa allazi hamalani ala ikhrajil jami'i sahih. Yace wannan abun shi ya ɗauke ni na rubuta wannan Sahihul Bukhari da ake cewa ba duk komai cikin shi gaskiya ne, da mahalki ne. Ai shi yasa nake ga muku, wallahi ku yi hatara, in kuka sake na buɗe wani abun, ko an ce kai dan iƙrarin sunna ne, wallahi ka bada haƙuri.
Gaskiya ne.
Sai ka ce sharri akai maka, kai baka taba ba. Da Allah rama, bari mu gaba.